Ƙungiyar gwamnonin jam'iyyar PDP a Najeriya ta yi watsi da kiran da jam'iyyar ADC ta yi na neman ayyana dokar ta ɓaci a jihar Zamfara, inda ta soki jam'iyyar da ƙoƙarin sanya siyasa a cikin lamarin da ya shafi rayukan al'umma. Kakakin ƙungiyar Emmanuel Abbo, a wata sanarwa da ya fitar a ranar Litinin, ya ce taron su na birnin Gusau a ranar Asabar ba taro ne na ba zato ba tsammani ba, tuni jam'iyyar ta sanar da duniya shirin da ta yi. PDP na mayar da martani ne kan zargin da kakakin ADC Bolaji Abdullahi ya yi a ranar Lahadi, wanda ya ce gwamnonin PDP ba su da tausayi saboda gudanar da taron siyasa a Zamfara bayan kisan jama'a da aka yi a jihar. A cikin sanarwar, ADC ta kira taron abin Allah wadai, kuma ta ce hotunan gwamnonin PDP cikin manyan riguna masu kyan gani bai dace ba a wannan yanki da ke jimamin rashe-rashen rayukan mutane a kowace rana. Sai dai PDP ta mayar da martani cewa a cikin taron an tattauna batun taɓarɓarewar matsalar tsaro, haka ma an yaba wa gwamnatin jihar Zamfara kan ƙoƙarinta na daƙile tashe-tashen hankula, kuma an yi kira ga gwamnatin tarayya da ta ƙara ƙaimi wajen kare rayukan 'yan Najeriya. Ƙungiyar ta ƙara da cewa tun lokacin da wasu mambobinta suka fice zuwa jam'iyyar ADC, jam'iyyar PDP ta ƙara ƙarfi tare da mayar da hankali akan manufofinta na sauƙaƙa wahalhalu da kawo mafita a sha'anin tsaro a jihohin da PDP ke mulki a ƙasar. DW Hausa, Ukashatu Ibrahim Wakili.
DW Hausa, Hausa, Hausa.